Kai, a yau na zo da zafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A yau na zo da zafi. Kai gayin arewa, ya kamata ku tashi ku bi manzon Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Kai, kai, kai gayu, ya kamata ku waye, ya kamata ku gane duniya ta zo ƙarshe wallahi. Ka kama Rasulullahi, shine shugaba, shine na gaba, babu kamar sa a zamanin nan kai. Ko a dadada shine shugaba, ko a wajen Allah shine shugaba, kowa ya sani shine shugaba. Me yasa kai kana kirari malam? Kai, ka kama Rasulullahi, shine shugaba kuma shine na gaba, ya wuce gaba, tun ba gaba yake a gaba, domin sa kake a rayuwar layi, ko a gobe za a tada ka domin rasuli ne. Kai gai, sai dai ka za wandon ka ya zo ƙasa, amma ma na faɗa ma ka kashe kuɗi ka sayi wando da riga, amma ba ka iya kashe kuɗi ka sayi Ƙur'ani ka karanta a gidanka. Wallahi wannan ta zama babba asara, ya kamata ku tashi. Na zo da zafi wallahi, ɗan zaki ne wanda ya fi ɗan kura. Ya kamata ku gane ku bin manzo rasulu na gaban da ba kamarsa, shugaban da ba kamarsa. Ya kamata ku tashi, ya kamata ku waye kai. Malam, ka kama salati na Rasulullahi, wallahi ka zarce, ka wuce kowa da kowa, ka zamo na gaba. Wai wasu sun tambaye ni wai da me nake riko ne, menene na tara ne, na faɗa musu manzo na riƙa ne, shine shugaba kuma na gaban gaba wanda ba kamar sa, manzo Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai yan mata, ya kamata ku gaye ku kama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.